Musa Mai Sana'a ya bayyana cewa masoyansa su yi haƙuri, ba za su samu damar ganin fuskarsa a daidai wannan lokaci ba, sakamakon raɗaɗin da ake yaɗawa kan cewa ya je unguwar Jambulo inda matasa suka farmake shi. Ga dai magana ta Musa Mai Sana'a.
Lafiya ta kalau da izinin Allah. Yawa, lafiya ta kalau. Yanzu ma ina cikin mota ina tafiya.
To muna godiya.
Kuma za a ganna a page ina zan dora, amma ba yanzu ba. A ga fuska ta da jikina ba yanzu za a gani ba tukuna.
To muna
Yawa, duk wanda yake son ya ga fuska ta da jikina, masoyina, iya haƙuri, ba yanzu ba, zan faɗi ranar da za a gani.
To muna godiya, Malam Musa Mai Sana'a.
Yawa, na gode, Malam Usman. Mu ci gaba da yi wa junan mu fatan alkhairi, Malam Usman. Ka gane?
Eh.
Eh, mu ci gaba da yi wa junan mu fatan alkhairi, Allah sai ya taimake mu.
To muna godiya. Allah ƙara kiyaye.
Na gode, Malam Usman. Jikina da fuskata ba za a gani ba yanzu, masoya na tsiya haƙuri, ba yanzu ba tukuna.
To hakan yana nufin kamar an akwai wata matsala kenan?
A'a, in sun ba wannan nake nufi ba, ba za dai a gani ba yanzu, a yi haƙuri tukun. Ina kyautar jama'a, lafiya ta ƙalau, fuska ta, jikina, kafa ta, duk su yi haƙuri, ba yau za su gani ba.
Sai kamar yaushe?
Eh, zan faɗi ranar, Malam Usman. Na gode.
To muna godiya.
Musa Mai Sana'a ya ce babu wani farmaki da aka kai mishi. Idan ba ku manta ba, a yammacin nan aka dinga yaɗa labarin cewa wasu matasa a unguwar Jambulo sun yi wa Musa Mai Sana'a duka. Ga dai abin da Musa Mai Sana'a ya faɗa da bakinsa.
Lafiya ta kalau, Usman Ma'azu, da izinin Allah. Eh, kuma fata na gari lamiri, duk wanda yake so ya tsira sai wa ɗan uwansa fata na gari. Ma'aiki ce aure ya su mutu, in ba za ka faɗa alkhairi ba kai shiru. Lafiya ta kalau, kai yanzu an gaya ma an tare na an dake ni, kai sai kai ta kayan wani na ci. Kawai fa ta ne wa al'umma, idan kun ga wani abu da zai cutar da ku, ku yi ƙoƙari ku sanar da hukuma. Haka fa na faɗa.
Eh, amma
Kuma na ce gyaran nan yana, ina zuwa, ya haƙuri. Na ce gyaran nan yana gurin kowa, yana gunka, yana guri na. Ƙarya ne? Yanzu wani za a ɗauko daga Lakwaja ko kuma a ɗauko shi daga Enugu a ce a kawo shi nan garin, ya zo unguwa ko Gwammaja ko Dala ko Sararin Arzai, ya zo ya gyara ku saboda Allah, saboda ridda ce a tambayar ka ne. Mu kalli Allah, Usman. Mu kalli Allah. Kai misali yanzu, misali in na ce ina Bola Tinubu, misali, kai in baka yin sa abinda ai dole kana da ra'ayinka na daban kai da kake. Ni na ce ina yin Tinubu misali, sai ya zama ridda ne. Yanzu fa wannan ba mu gama wannan magana amsa ba, ka ɗauko wata magana. Magana kake yi an mun farmaki misali, akan ta muke, in mun idar sai mu shiga wannan din, sai in gaya ma daidai fahimta ta. Ko da zan faranta wani, ba lalle ne in faranta wani ba, ba lalle ne in daɗaɗa wani ba, kuma ban ce dole fa sai an yabe ni ba. Ni ra'ayina ne fa na gaya maka, ni Musa Mai Sana'a, lafiya ta kalau, na gaya ma. Eh, kuma yanzu misali, Usman Ma'azu, dangane da maganar Najeriya ko gyaran Najeriya ko kuma wani abu daban, insecurity, misali zan maka yanzu, mutum ne kai babata za a yi mata gyaran targaɗe, kuma sai ya zauna a gun mai targaɗen nan yana so ta yi dariya, shi ma haukaci ne kenan, hauka yake kenan. Za a yi gyaran targaɗe na baban mutum, tana yi kuma so yake ta dariya, ba hankali. Akan ina yi ma magana ne akan fitowa ne fa na ce duk wanda ya ga wani abu da zai cutar da al'umma ya sanar daga ofis ɗin Malam Nuhu Ribadu mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro. Shine ne laifi garin wannan magana ne ce ko da misali na ce daga fannin tsaro, kowa dai ya san dai ai wannan aikin Tinubu ne ya bashi. Ai dole za ma zo ka, in za ka yabi ɗa dole ka yabi, za ka yabi uwa dole ka yabi ɗanta. In kana son uwa ba ka son ɗanta, zancen banza kai. Ni da nake yawo ma nake faɗa gari gari, muna da matsalar tsaro a ƙasar nan tamu, amma tsaro na kowa da kowa ne, a ba hukuma haɗin kai domin zama tabbatar da zaman.